Da zai faru ya faru, kuma duk abin da ya tafasa ya ƙone. Abin da Jamhuriyar Musulunci take nuna musu a yau ɗin nan kenan. Idan ba ku manta ba fa, yau ɗin nan Jamhuriyar Musulunci ta canja ragamar yaƙin gabaki ɗaya, a inda a ɗazu-ɗazun nan ta kai wa barrack ɗin sojojin ƙasar America da yake cikin Turkiya gabaki ɗaya hari. Kuma dama mun kawo muku labarin cewa target ɗin su haɗa Turkiya da kuma Jamhuriyar Musulunci yaƙi. To fa yanzu Jamhuriyar Musulunci ta kai wa manya-manyan barikin sojoji da yake cikin Turkiya na barikin sojoji na America, ta kai musu hari kuma duka ta lalata su. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana niyyar kuma tana duba yiwuwar martanin da Turkiya za ta kai musu, duk da dai Turkiya ta ja baki ta yi shiru, bata ce komai ba. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a Turkiya kaɗai ba, ta ƙara fantamawa kuma ta shiga yankin Europe, wato sabuwar gabaki ɗaya. Wato dai abin suna so ne su yi mata gankuwa, kuma suna so ne su yi mata gankuwa daidai lokacin da suka tsokane ta, ita kuma daidai lokacin da ta ɗau alwashin duk ƙasar da aka yi amfani aka tsokane ta kuma za ta kai wa wannan ƙasar hari. To dai yanzu mu san me yake faruwa ba ko kuma me zai iya faruwa ba, amma Jamhuriyar Musulunci ta sayi rikicin gabaki ɗaya, duk da akwai China a gefe, akwai Rasha a gefe, amma fa ba sauƙi jama'a. Ba wai yaƙin kwana 4 ko kwana 10 ko kwana 20 ba ne fa wannan fa, sai abin da Allah ya gani, sai abin da Allah ya yi. Abin da ya kamata mu yi, mu ci gaba da addu'a kawai. Wannan ƙasar kan mu tsaya mata da yi mata addu'a, Allah ya shiga lamarinta, Allah ya dafa mata, Allah ya nuna musu cewa duniyar tasa ce ba tasu bace. Yanda suka yi ƙudurin narkar da ita ita kaɗai, Ubangiji Allah ya ɗaura ta a kansu ta narkar da su. A ci gaba da
Ta tabbata Mr. Tzachi Biberman ya mutu, wato shugaban ma'aikatan fadan gwamnatin Isra'ila, fadan Prime Minister Benjamin Netanyahu, ya mutu a wani hari da Iran ta kai masa a gidansa, wanda ya tarwatsa shi, ya tarwatsa gidan, wanda mutane da dama an kawo rahoton cewa sun mutu. Tzachi Biberman mashawarci ne ga Prime Minister Benjamin Netanyahu, kuma ya yi aiki a ɓangarori da dama, har da ɓangaren tsaro da wurare da dama a Isra'ila. Sannan kuma rahotanni sun tabbatar da cewa ita ma'aikatan tsaro na Amurka da ake ce mai Pentagon ta gaya ma 'yan majalisar wakilai na Amurka cewa labaran gaskiya da gaskiya shine ƙasar Iran ba ta shirin kai ma Amurka hari ba, Iran ba ta shirin kai ma Isra'ila hari ba, su ne dai suka ga dama suka kai ma Iran hari. Shine gaskiyan magana. Abin da ya fito ɗazu kenan da shi Pete Hegseth, sakataren harkokin yaƙi na Amurka, yake gaya ma 'yan majalisar dokoki na wakilai na Amurka. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shi, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai daɗin amfani. Ga kuma ƙasashen da a cikin ƙasa da awa 1 duka Iran ta kai musu hari na yankin Gabas ta Tsakiya, kuma yau ma ta ƙara. Kuma labarai ya fito cewa ƙasar Oman ta ce ma Saudi Arabia kar ta sake ta kai ma Iran hari, saboda a yanzu Iran tana cikin fusace, duk ƙasan da ta kai mata hari to Iran za ta ragargaza ƙasan. Shine gaskiyar magana. Na gode. Kafofin yaɗa labarai da dama sun tabbatar da cewa dakarun Iran sun farmaki ofishin Prime Minister ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu. Wato an farmaki ofishin ne da makami mai linzami da ake ce Khaibar, wanda an tabbatar da harin ya samu ofishin, ya yi tarwatsa ofishin gaba ɗaya. Amma bayanan wanda suka mutu ko wanda suka jikata har yanzu ba a samu bayani ba. Sannan kuma a tare da ofishin akwai ofishin shugaban hafsan hafsoshin sama na ƙasar Isra'ila, wato Tomer Bar, shi ma ana tunanin ya mutu, amma har yanzu gwamnatin Isra'ila ba ta ce komai ba. Sannan kuma bayanai sun tabbatar da irin kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa da ƙasar Iran take yi akan Isra'ila, wanda bayanan da ya fito, manyan sojojin ƙasar Amurka da masu makusanta shugaban Amurka sun ce ba su taɓa zaton irin wannan abin zai kasance kuma Iran na da irin wannan ƙarfin ba. A daidai wannan lokacin da ake ciki, abubuwa na ta ƙara canzawa, abubuwa na ƙara sauyawa, kamar yadda nake faɗa a kodayaushe. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai daɗin amfani. Na gode.